Wai na ce ba? Cikin kayanmu na sarauniyar mata mai sirrin tsirrai, wanne ne gwarzanki? Garin 'yan uku masu abin mamaki? Ko zumar mata? Ko maganin sanyin mara? Sabon budurci ne? Haɗin kaza? Mallaka? Ko ko ingantaccen maganinmu na basir? Garinmu na gyaran ƙirji? Ko tsimin mata mai daɗi da ya ji fiyo zuma? Ko kuma special odanmu? Ku neme mu akan nambar waya 09167817243 ko kuma 08100083349 ko kuma 09048381991 ko ku nemi nambobin wayar abokan kasuwancinmu a garin Katsina 07030293964. A Potiskum ku nemi 07045555050. A Maiduguri kuma ku nemi 07032494999. A garin Nasarawa kuma ku neme mu akan nambar waya 08160368755. Kayan sarauniyar mata mai sirrin tsirrai ya zo muku ne daga taskar abokiyar hira. Da kayan sarauniyar mata mai sirrin tsirrai, ke ma sarauniya ce.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani, kashi na 56. Dakta ya maida dubansa gurin Alhaji, ya ce mu je ciki Alhaji, yanzu za a dawo da yaron nan, mu je. Aisha kuka take yi sosai don ta ki sauraron lallashin da nurse ɗin take yi mata, don ita ma Hajiyar kuka take yi. Fitar ta uku ko za ta ga wanda ya ɗauki ɗan, amma bata gani ba. Can idanunta ya kai kan wata takarda da ke cikin gadon jaririn. Da sauri ta kai hannu ta ɗauki takardar, hannunta har rawa take yi ta buɗe ta. Kada ku yi wahalar neman Jamil, wanda ne wa lakabi da Sultan, ubansa ne ya ɗauki abinsa. Hajiya, ki yi haƙuri, don ke kaɗai nake gudun ɓacin ranki. Idanun Aisha akan Hajiya tana sauraron me za ta ce, suka ji an turo ƙofa. Alhaji ne a gaba, sai dakta. Hajiya, garin yaya kika sakaci har aka zo aka ɗauki jaririn? Kan ta yi magana dakto ya ce, ba ɓarawo ne ya ɗauke shi ba, ubansa ne ya ɗauki abinsa. Cikin mamaki Alhaji ya dubi dakta, kana nufin Ahmad ne ya ɗauke shi? Ƙwarai kuwa, don dama tun jiya na lura da take-takensa, amma ban zaci bebin zai ɗauka ba. Su ma securities ɗin ba dan shi ba ne ba za su bari ya fita da shi ba, don sun san doka ce, sannan na sha gaya musu su sa ido sosai. Ko nurse ce kada a bari ta fita da jariri. Kukan Aisha ya ƙaru, amma fa a ranta ta ɗan ji sanyi, dan a da ta ɗauka irin barayin nan ne masu zuwa asibiti suna ɗaukar jarirai, wanda wani idan ya tafi ya tafi kenan. Tana tunanin duk wahalar da ta sha a banza an ɗauke mata ɗa. Amma jin Ahmad ne ya ɗauke shi ta ɗan ji sanyi, dan ta san dutsiya sai ya bata ɗanta, dan dadinta ba zai taɓa bar masa shi ba, shi yasa take rusa kuka iya ƙarfinta. Dadin ne matso kusa da ita yana faɗin, "Dina kuka uwata, yanzu zan je na karɓo miki ɗanki." Ya mai da dubansa kan Hajiya. Ba ke kike ɗaure masa gindi idan za a yi masa abu ba? Yanzu shi abin da yayi ya kyauta kenan? Yaro daga zuwansa duniya uwarsa ko ganinsa ba ta yi ba ya ɗauke shi. To wallahi idan bai bani ɗan nan ba, hukuma ce za ta raba ni da shi. Kuma a wannan lokacin babu wanda ya isa ya hana ni hukunta shi. Sai dai abin da Alhaji bai sani ba, Ahmad ɗin yanzu ba na da ba ne. A fusace ya miƙe zai fice, Hajiya ta riƙe shi. Alhaji, ban ce kada ka je ka karɓo yaron nan ba, amma ka bi komai a hankali. Kada ka yi irin na wancan karan. Ko da baka haɗa komai da Ahmad ba, kaga yanzu zuri'a ta shiga tsakaninku. Sake na Hajiya, yaron nan ya daina ni, sai na koya masa hankali. Zuwa yanzu ita kanta Aisha hankalinta ya tashi. San ba ta so a yi wa Ahmad wulakanci irin na wancan karan. Ta fi son abu a hankali kamar yadda Hajiyan ta ce. Da a ce lafiya lau take, da da ita za a je, ta durƙusa ta roƙe shi, ta yi kuka sosai ko zai tausaya mata ya bata ɗanta. Dakta ya ce tare za mu je ai, dan shi ma bai yi gaskiya ba. Ko karɓar yaron nan zai bari dai a yaye shi tukunna. A musulunce ma sai yaro ya yi shekara 7 ake karɓansa. Mu je Alhaji, suka fice da sauri. Hajiya ta matsa kusa da gadon. Aisha, ki yi haƙuri, kin ga baki da cikakkiyar lafiya, ga sabon ɗinki a jikinki. Ki yi haƙuri, za a da miki da ɗanki, kin ji? Ta ɗaga kanta. Nurse ta ce a bata ruwan Lipton kaɗan ta sha. Ta fice tana mamakin wannan al'amarin. Anti kuwa murna take yi, dan har ta miƙe ta wanke fida ta haɗa wa Sultan madara, dan ya fara kukan yunwa. Alhaji ya ubunta kawai yake yi da kallo. Amma Fati, baki kyauta ba. Ke da zaki wa yaron nan faɗa ke ce mai ɗaure masa gindi? Shin idan cikin ƴaƴanmu aka yi wa haka ya zaki ji? Ni na fara zargin ma ke kika sa shi.
Ta zare wa bebin fida daga bakinsa bayan ya gama shanyewa har ya koma bacci, dama yunwa ce ta tashe shi. Wallahi ba ni na sa shi ba Alhaji, amma kuma ya min daidai, saboda ko ba komai ya rama abin da Aisha da ubanta suka yi masa, kuma ni na yadda ba shi ba ita. Idan ta mata wannan bebin, to mun amshi abinmu ba shi kenan ba? Idan ta samu miji ta yi aurenta, ba kare bin da mu. Ganin ba shi da yadda zai yi da ita, sai ya miƙe ya koma ɗakinsa. Duk da cewar shi ma ya yi takaicin abin da Alhaji ya yi wa Ahmad ɗin, kuma yana bayan Ahmad ɗin ya rama, ko shi Alhaji zai gane abin da ya yi kuskure ne, amma bai ji daɗin yadda aka raba uwa da ɗanta ba. Ya yi wanka tare da sake kaya, ya fito falo, daidai Ummul Khair ta gama haɗa masa breakfast, ita ma ta yi kwalliya, doguwar riga ce a jikinta ɗinkin fitted gown, kayan sun amshe ta sosai, dan kamar dan jikinta aka yi su, saboda yadda suka zauna sosai a jikinta. Idanunsa a kanta, yarinya tana burge shi. Wannan karan yana jin anya ko zai iya cika alƙawarin da ya ɗauka a kanta? Ta zauna a ƙasa tana faɗin, sauko mu karya, amma yau kunun gyaɗa na yi, ko ka fi son shayi? Ya sauko ya zauna a kusa da ita. Duk abin da kika yi zan ci, don na san zai yi daɗi. Ta yi murmushin jin daɗin furucinsa. Ta tsiyaya masa kunun ta zuba masa ƙosai. Gefe kuma fanke ta yi mai siga, ya dubi gabansa sannan ya dube ta. Wanne zan ci? Tana murmushi ta ce, wanda kake so. Ya fara cin ƙosai yana faɗin, baki tambaye ni inda na kwana ba. Zan tambaya, bari ne ka karya tukunna. To kin yi daidai. Idanunta a kansa cikin rashin fahimta. Da kuma waye ya haihu? Aisha. Fara'a ta bayyana a fuskarta. Ina ta son ne maka magana sai kuma na fasa, saboda ba komai nake son yi maka magana a kansa ba. Magana me zaki min? Ran da naje na ganta da ciki, abin ya ban mamaki saboda naji ana cewa wani ya zo tambaya aurenta kwanaki har an bashi. Amma mahaifinsa ba lafiya, shi yasa ba a tsaye da rana ba. Kuma sai na ganta da ciki, abin sai ya bani mamaki. Na ce dama ana aure da ciki? Da san da muke zuwa Islamiyya ne da na tambayi malaminmu. Ya dire kofin hannunsa. Ba a aure da ciki uwar alkhairi. Ita ma bata san tana da cikin ba. Cikin mamaki ta ce, dama ana haka? Ana yi idan Allah ya so nuna ikonsa. Shi wannan da ai dan baiwa ne. Dan da ta san da cikin tuntuni da ta zubar da shi ko dan ta kuntata min. Tunda ta matsi ita ma ta yi aure tunda ni na yi. Shiru tai tana tunani. Bari na gama ka kai ni na gano bebin mu. Ai yana gurin anti, baki gane da shi ɗazu ba? Na ga shigowarka amma ban ga bebi a hannunka ba. Yayi murmushi, dan dai kina cikin tashin hankali ne, mijinki bai dawo ba. Ta ji kunya. Uncle, yanda hankali na ya tashi nake ta kuka, shine da na ganka ne saurin barin gurin. Ya sa dariya. Ashe dai ni ma ana sona. Ta sunkuyar da kanta tana murmushi. Ji yayi mota ta shigo gidan, ya miƙe ya ɗaga labule, motar Alhaji ya gani, a ransa ya ce, an zo gurin. Yana tsaye ya ga an buɗe motar Alhaji ya fito, gefe kuma dakta ne. Yana kallon sa suka shiga fatsin anti. A ransa ya ce, duk abin da za a yi masa ba zai taɓa ba da yaron nan ba. Ya koma ya zauna inda Ummul Khairi ta ce, to me yasa ka zo kai kaɗai da yaro? Ina anta Aishar? Bai ma ji ta ba ya tafi duniyar tunani na cewa idan anti ta ba su yaron fa, dan Alhaji Ya'u zai iya cewa lallai anti ta ɗauko yaron ta ba su. Zumbur ko ya miƙe, ya nufi fatsin. Ta ƙofar baya ya shiga, yana jin maganganunsa a falon har antin. Ya lallaba ya shige ɗakin anti, yaron yana bacci, ya sa hannu ya ɗauke shi ya fice. Gurin motarsa ya je ya buɗe ya shiga, ya ajiye yaron akan cinyarsa, ya tashi motar da sauri ya bar gidan. Alhaji da Dakta suna falon anti, inda Alhaji ke ta faman faɗa akan idan Ahmad bai bashi yaron nan ba kotu ce za ta raba su. Wannan ai rashin hankali ne. Ta yaya za a ɗauki yaron da ko uwarsa bai gani ba? Alhaji Ya'u ya kwaɗa wa anti kira, ta fito sanye da hijabinta, ta sami gefe ta zauna. San ba ta da niyyar gaida Alhaji Aliyu, dan haushinsa take ji sosai. A ranta tana faɗin yau za su rama wulaƙancin da ya yi musu, tun daga Alhaji Aliyu yau a gidansu. Fati, shiga ki fito min da bebin nan. Faɗin Baba Ƙarami, ta ɗaure fuska. Ka nemi Ahmad, shi zai baka ɗa ba ni ba. Ya fara hasala. Ahmad bai isa in yi da shi ba, dan na lura duk abin da yake yi da sa hannunki, ko na ce ke ce kike ziga shi. To wannan karan muddin ba ku bani yaron nan ba wallahi kotu ce za ta raba mu. Ta yi masa banza saboda mijinta da ke gurin, amma ba dan haka ba da sai ta gaggaya masa magana, dan dama tana da cikinsa, dama take nema ta haife shi, to yau ga ta ta samu, amma kuma ganin idanun mijinta ta kasa amayar da abin da ke cikinta. Ganin yadda abubuwa suke neman lalacewa ya sa ya ɗaure fuska. Fati, ɗauko yaron nan ki basu. Ta ɗaure fuska. Wallahi idan baki ba su shi ba ranki zai ɓaci. Baya da ta iya haka ta miƙe ta nufi ɗaki inda Baba Ƙarami ke faɗin. Wallahi da baku bani yaron nan ba, da kun ga abin da zan yi muku. Ta wuce ɗaki a ranta tana faɗin, ka dai ci albarkacin mijina, da wallahi sai na gaya maka abin da kunnuwanka ba su taɓa jiye maka ba. Tsayawa ta cik sanda ta isa kan gadon da ta ajiye yaron bata gan shi ba. Hankalinta ya tashi ta dawo falon da sauri, ban ga bebin ba. Baba Ƙarami ya ce, kada ki rena mana hankali mana.
Bebin kafa ce da shi balle a ce ya tashi ya gudu? Alhaji Ya'u ya miƙe ya nufi ɗakin, ta bi bayansa. Suna zuwa kuwa babu bebin. Fati, ina kika kai musu ɗa? Wallahi a nan na ajiye shi bayan ya gama shan madara. Ban sanya aka yi ba. Ya kalle ta sannan ya kalli gurin. Da mamaki kuwa, duba mun ƙofar baya ko a buɗe take. Ta leƙa ta dawo ta ce, a buɗe take. To yanzu haka Ahmad ne ya ga zuwan ya zagayo ya ɗauke yaron. A ranta ta ji daɗin hakan, mu je sashen nashi. Alhaji ya fito yana faɗin, wallahi babu bebin, amma ina tunanin Ahmad ne ya ji zuwan ku, ya shigo ta ƙofar baya ya ɗauke yaron. Kan uban can, faɗin Baba ƙarami. Yaron nan ya mai da ni sa'ansa, wasa yake min da hankali. Wallahi sai na yi maganinsa. A wannan karan babu wanda ya isa hana ɗaukar mataki a kansa. Yi haƙuri mutumina, mu bi komai a hankali. Bari mu duba sashen su sai a karɓo yaron a baku. Gaba ɗayansu suka nufi sashen. Ta gama gyara inda suka karya tana zaune tana kallo sai ganin Alhaji Ya'u ta yi. Da sauri ta shige ɗaki ta ɗauko mayafinta. Umma, ina Ahmad? Ya fita tun ɗazu. Baba ƙarami ya ce ƙarya kike yi. Yana ciki. Ki shiga ki ce ya bani bebin nan kan ransa ya ɓaci. Tsoro ya kama ta. Wallahi daɗi ya fita tun ɗazu. Baba ƙarami ya ce ƙarya kike yi. Wato ya ɓuya ya ce ki ce baya nan ko? To ki shiga ki ce ya fito, ko 'yan sanda su fito da shi da ƙarfin tsiya. Ita kam sun kuyar da kanta tai, ta rasa me za ta ce kuma. Alhaji Ya'u ya ce Fati, shiga ki duba mana shi. Ta shiga kowane ɗaki baya ciki, ta fito tana faɗin baya gidan nan. Dole suka juya inda Alhaji Ya'u ya ɗauko wayarsa yana kiransa, wayarsa a kashe. Suna tsaye a harabar gidan ya ce gaskiyar Ummu, Ahmad ya fita, saboda babu motarsa a gidan nan. Fati, ina kike ganin za a same shi? Ina zan sani Alhaji, tunda bai sanar da ni ba. A fusace Baba Ƙarami ya nufi gurin motarsa ya shiga, inda dakta ya buɗe gefensa ya shiga, da na saka bar gidan. Zan je na ɗebo masa 'yan sanda su zo su jira shi. Dole dai gidan zai dawo ya kwana ko? Alhaji, mu koma asibitin, wataƙila ya canza tunani ya dawo da shi. Faɗin dakta. Zai yi wuya dakta, idan har zai dawo da shi to ba zai ɗauke shi ba. Ba a ƙin ta mutum, da haka asibitin suka koma. A harabar inda ake fakin ya zuba ido ko zai ga motarsa, sai dai bai gani ba. Cikin asibitin suka shiga, har lokacin Aisha na kuka. Hankalin Baba Ƙarami ya ƙara tashi, ya zauna kusa da ita. Uwata, ki yi haƙuri, za a dawo miki da ɗanki. Yanzu zan kira 'yan sanda, duk inda ya shiga muddin yana cikin garin nan sai an nemo shi. Ta tsagaita da kukan tana duban sa. Dadi, kada a sa 'yan sanda. Ni a kai ne na roƙe shi, idan bai bani ba na haƙura, amma bana son a yi masa cin mutuncin da aka yi masa a baya. Hajiya na jin su bata ce komai ba, dan zuwa yanzu ta daina damuwa akan abin da Ahmad ya yi, tunda tana ganin gara da ya musu hakan, yanzu za su gane shi ma da ranarsa, sannan ko ba komai ya rama abin da suka yi masa. Dakta ya ce ya kamata a yi mata allurar bacci don wannan kukan nata ya yi yawa, kada ya shafa ɗinkin da ke cikinta. Ya matsa yana cewa kwanta bari na duba ki. Alhaji ya dawo kusa da Hajiya. Hajiya, kin yi shiru. Ta dago tana dubansa. Me zan ce Alhaji? Wannan abu yana neman fin ƙarfi na. Ya dace ke ki je ki masa magana, zai saurare ki. Ba zan iya ba Alhaji. Saboda sanda kai masa cin mutunci ka tozarta shi a gaban iyalan gidanka, sanda nake maka magana baka saurare ni ba. Ƙarshe ma mari na kai. Ya ɗaure fuska. Wuke daga magana ɗaya biyu sai ki sako maganar marin nan? Ki abu baya wucewa a gurin ki? Baya wucewa kuma ba zai taɓa wucewa ba. Alhaji, ba zan taɓa manta wannan ranar ba har abada. Ya hasala. To kuke kika sa shi zo ya ɗauke jinjirin ne? Ta kau da kanta. Da yanda ka ce haka ne. Ta tashi ta shige ban ɗaki. Dakta ya yi wa Aisha allurar bacci har bacci ya ɗauke ta. Baiwar Allah sai ajiyar zuciya take yi. Hajiya ta fito, ta zuba mata ido tana jin tausayinta. Ita ma uwa ce, za ta san yadda take ji a ranta. Za ta je ta karɓo mata ɗan, sai dai ba yau ba. Sai ita da abbanta sun haɗiyi baƙin ciki, kamar yadda shi ma suka sa shi ya haɗiya a ransa. Sanda Ahmad ya fito da jaririn gidan Musti ya nufa, yana yin fakin ya ɗauko wayarsa, ya kunna ta sannan ya soma kiran layinsa. Kana gida ne? A'a, na fita. To gani a ƙofar gidanka. Muke gani nan dawowa, ya kashe wayar. Ya fito ya nufi cikin gidan ɗauke da yaron. Maryam na share tsakar gida ta ji sallamar Ahmad, da sauri ta koma ɗaki ta ɗauko hijab ta sa. Ta dawo tsakar gidan tana amsawa tare da faɗin shigo mana, don ta gane muryar, ya shigo ɗauke da jinjiri. Cikin mamaki take dubansa, sannan ta ƙarasa inda yake ta karɓe shi. Ina ka samo jinjiri? Aisha ce ta haihu. Masha Allahu, kamar namiji ko? Eh. Tana ina? Ta shigo mana. Tana asibiti. Ya miƙa mata leda. Ungo madarasa ne da fida, idan ya tashi ki haɗa masa ki bashi. Ta tsaya tana dubansa cikin mamaki. Za ta yi magana ya ce kada ki ce komai Maryam, ya sa kai ya fice. Mota ya dawo ya buɗe ya shiga, ya kwantar da kujera ya kwanta. Zuciyarsa cike da jin daɗi. Ko ba komai su ma za su ji irin abin da suka yi masa. Wayarsa ya ɗauko ya fara kiran Halima.
Hira suka yi sosai inda yake sanar da ita tsananin damuwarsa na sanya mallake ta. Dariya take yi, don ita ma burinta kenan ta kasance da shi, amma ai saura kaɗan. Bayan sun yi sallama ya kira Yasmin, tana ringin bata ɗaga ba. Sai lokacin ya tana da abin da ta ce na cewa ba za ta kira shi ba idan yana tare da matarsa. Ita ma idan yana tare da ita ba wadda za ta kira shi. Ya ja tsaki, yana tunanin yadda zai yi rayuwa da Yasmin da aƙidarta. Wani abin ba zai iya ɗauka ba. Idan ya tuno hakan sai ya ji aurenta ya fice masa a rai, dan yana da zafi, sannan yana da zuciya ba komai yake iya ɗauka nata ba. Dole wani abin ba zai mata yadda take so ba. Ya san hakan kuma zai ɓata mata rai har ya kai ga tashin lalurarta. Wanda ya san duk sanda mahaifinta yake masa, dole zai nuna masa ɓacin ransa. Wannan dalilin yasa yake so ya kauce wa wannan auren, dan baya son abin da zai sa su samu saɓani da ogansa. Yana shirin kashe waya kiran Anti Fati ya shigo, da sauri ta ɗaga. Kai, da sauri ya ɗaga. Kai ka zo ka ɗauki bebi a ɗaki na? Eh, ni na ɗauke shi. Sa Alhajin sun tafi? Sun tafi tun ɗazu. Yanzu kana ina? Ina gidan Musti. Na kai wa Maryam shi ne. To ka bar shi a nan. Da da hali ma ka tafi da shi Kano ka baiwa Halima shi. Yayi shiru yana sauraron ta. Tabbas ba ta son Aisha, tunda har take ba da irin wannan shawarar, duk da cewa yayi haka ne don ya musguna musu. Amma a ransa yana jin babu daɗi, sannan yana jin tausayin uwar yaron. Dan ya san yadda za ta ji musamman saboda irin bakar wahalar da ta ci. Haba anti, ta ya zan iya barin garin nan da wannan ɗan tatsitsin ɗan? Ɗan ko kwana ɗaya bai yi ba a duniya. Ke ma kin san kama ni za a yi, ba wanda zai yarda ɗana ne, don cewa za su yi ina uwarsa. To amma ka san idan ka dawo da shi za su zo su ɗauke shi ko? Yayi shiru yana tunani. Baban su yaran nan ba zai bari na karɓe shi ba, sai dai a kai shi wani gurin. Da ma dai a ce Ummu ba a gidan nan take ba ne sai ka bata shi. Shi dai sauraron ta kawai yake yi dan ya rasa mafita. Hango Musti yayi, ya ce anti, bari zan ƙara kiranki. Ya kashe wayar. Musti ya ƙaraso tare da buɗe mota ya shiga. Ya dube shi, ya na ganka iwar haka? Ya yi murmushi, Aisha ta haihu. Masha Allah. Me muka samu? Baby boy Jamil. Au, har ka sa masa suna kenan. Eh mana, da Sultan za a dinga kiransa. Allah ya raya shi, mu je na gan shi. Ya nuna masa gidansa. Dubansa yake yi cikin rashin fahimta. Yana gurin Maryam. Cike da mamaki yake dubansa, wace Maryam ɗin? Taka mana. Ɗauko shi ne daga asibitin. Musti ya sa dariya, amma fa mutumina ka burge ni. Tana can tana kuka. Ai gara ta ji yanda ka ji sanda aka wulaƙanta ka. Yana murmushi ya sanar da shi abin da ya faru. Kawai ka bar shi gurin Maryam ɗin, za mu ci gaba da kulawa da shi. Sam Ahmad bai yi mamaki ba, don ya san zai faɗi sama da hakan ma, saboda shi da anti ba sa son Aisha ko kaɗan. Amma ko da ba zai mayar da yaron ba, ba zai bar musu ba, gara ya kai wa jininsa. To yanzu me kake yi a nan? Yana murmushi yake faɗin gudowa na yi. Dan su babu ƙarami suna gina sun zo karɓan yaron, shine na ɗauko shi na yo nan da shi. Amma an jima zan ɗauko shi na kai wa anti. Ya gyara zamansa. Duk abin da aka yi maka kada ka sake ka ba da shi. Da madara ma yaro yana iya rayuwa. Ni burina kawai ka kuntata musu yanda su ma suka kuntata wa rayuwarka. Ya jinjina kansa. Ka san menene damuwata? Ya girgiza kai. Hajiya nake ji. Idan na yi abin da ranta zai ɓaci ba zan ji daɗi ba. Dan tana iya bakin ƙoƙarinta na ganin ta inganta min rayuwa tun ina ƙarami. Idan ka ga na mai da yaron nan sai dai dan ita, amma ba dan baba ƙarami ko ƴarsa ba. Aisha wuni tai tana bacci, sai dab da magariba ta tashi, lokacin baba ƙarami ya zo. Sai kawai kukanta suka ji, ya matsa kusa da ita ransa babu daɗi. Uwata ki yi haƙuri. Ahmad ya so ya tozarta mu shi yasa ya mana haka. Ina so ki cire yaron nan a cikin ranki, Allah zai baki wani nan gaba. Da sauri ta dubi uban nata, wallahi daɗi ba zan iya ba. Ko fa taɓa ganin sa ban yi ba. Ta sa kuka. Haushi ya kama shi. To ya kike so ne Aisha? Mun je gidansu ya ɗauke yaron ya gudu. Zan ɗau mataki an hana ni. Kowa cewa yake yi na ƙyale shi. Anta Hasiya na gefe da yake asibitin suka wuni. Ta ji duk abin da yake faruwa. Ita dama burinta ta ga Aisha na kuka, yarinya ta tsaya mata a rai. Hajiya Rabi ta ce, Alhaji magana ta fitar da yaro daga ranta ma fa bata taso ba. Ta ya za ta fitar da ɗan da ta haifa bata ko gan shi ba a ranta? An raba ta da shi, sannan ka ce ta fitar da shi daga ranta. Kai ma ka san zance ne. Idan da mutuwa yi wannan dole ta yi haƙuri. Amma wannan ɗaukarsa aka yi, kuma an san wanda ya ɗauke shi, dole a je a dawo mata da ɗanta. Na ce ki yi haƙuri ki bar masa shi. Ai tun da ya ɓata mana rai ko ya dawo da shi ba za mu karɓa ba. Ya je ya riƙe kuma ba za ki shayar da shi ba. Faɗa baba ƙarami yake yi sosai, wanda dole kowa ya shiru. Ita dama Hajiya Amina ba ta cewa komai. Ita kaɗai ta san tunanin da take yi. Aisha kan banda ajiyar zuciya babu abin da take yi, dan kukan ma ta gaji da yinsa. Ta yi da na sanin abin da suka yi wa Ahmad, wanda hakan ne sa shi ma ya rama. Tana jin da lafiyar ta kalau, sanda za ta je gidan su Ahmad ɗin ma ba wanda ya sani. Kwanciya ma gagarar ta suke yi saboda yadda kirjinta ya cicciko da ruwa. Gashi ba ɗa.
Ba mutuwa ya ba balle a ce dole ta haƙura yaro ya mutu. Bayan Baba Ƙarami ya gama faɗansa ya miƙe ya bar ɗakin. Hajiya Rabi ta ce, "Hajiya, na ji kin yi shiru. Me zan ce to? Kina da abin cewa mana. Yaron nan baya jin maganar kowa idan ba taki ba. Ki yi masa magana zai saurare ki. Ya kamata ko zuwa ne ki yi da kanki, ki karɓo mata ɗan nan." Hajiya, ki ƙyale shi da ɗansa. Shi ma a baya ai iko aka nuna masa da Aisha. Ubanta ya nuna masa ‘yarsa ce, dan me zai taɓa ta? A gaban ku ya ɗebo ‘yan sanda a zo a tafi da shi, har an sa shi a motar su. Saboda yana ganin talaka ne shi ba shi da komai, shi yasa zai masa haka. To yanzu shi ma yana da damar da zai yi iko da nashi ɗan ko? Hajiya, ki daina tuna baya, abin nan ya wuce, ki daina maimaita shi. Bai wuce ba Hajiya Rabi, dan ba Ahmad ba, wallahi ko ni ba zan taɓa mantawa da wannan abin ba, balle kuma shi, kuma da ya wuce ba zai ɗau fansa ba. Haka dai suka dinga maimaita zance Aisha na jin su, dan haushi ma suke bata. Da karɓo mata ɗan suka yi da yafi wannan surutun da suke yi mara ma'ana. Sai dare Ahmad ya shigo da yaron ya nufi fatsin anti, ya miƙa mata, ya wuce fat ɗinsu. A falo ya tarar da Ummu tana zaune tana kallo, amma ba kallon ne a gabanta ba, duk hankalinta yana kan Ahmad. Jira take yi ya dawo ta ji me yayi aka zo neman sa, har da cewa za a sa 'yan sanda su zo gidan, ai dole zai dawo ya kwana a gidan. Ta ɗago ta dube shi, sanda zuwa, sanninki, ya wuce ɗakinsa. Wanka ya canza kaya zuwa jallabiya, ya nufo falon. Tana zaune inda ya batta. Abinci ta kawo masa ya soma ci, idanunsa a kanta, ya lura yau san bata da fara'a. Sai da ya gama ya ce, "Wa ya taɓo min uwar alkhairi?" Ta ɗan yi murmushi ta miƙe tana gyara wurin. Sai da ta gama ta dawo ta zauna, sannan ta ce, "Ina ka ce da safe aka zo neman ka? Su waye suka zo nema na?" "Dadi mana, shi da wani, sai baban gidan nan da anti." Yayi murmushi. "Ina gidan Musti, wani abin ne? To me kai na ji ana maganar 'yan sanda?" Ya fuskanto ta sosai, "'Yan sanda kuma?" "Eh, haka na ji Baba Ƙarami yana faɗa." A da ya so bayan ya wana su ya mayan musu da ɗan, to amma tun da ya ji maganar 'yan sanda ba zai ba su ba. Sai an ɗebo masa 'yan sandan tukunna. Shi Baba Ƙarami ya ɗauka shi ɗin Ahmad ɗin da ne, ya ja tsaki, ransa ya ƙara ɓaci. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.